Wata rai da ta yi laifi aka ɗora mata kayan laifinta, Allah ya ce to ba za ta ɗauki kuma laifin waninta ba, kowa shi zai ɗauka yansa. Abinda ka aikata kai za ka ɗauka yanka, abinda wancan ya aikata shi zai ɗauka yansa. Wala taziru waziratun wizra ukura, wata rai ba ta ɗaukan kayan laifin wata rai, wani baya rage ma wani, uba bayi ɗauka ma ɗansa, ɗa bayi ɗauka wa mahaifinsa, mahaifiya ba ta ɗauka ma 'ya'yanta. Wala taziru waziratun wizra ukura, duk wanda ya je gaban Allah da laifuffukansa zai ɗauki kayansa. Allah ya ce ba zai ɗauki laifin wani ba sai nashi, sai dai akwai kamisho ga waɗanda suka ja wasu akan sabon Allah. Ba za su ɗauki laifin mutanen ba ne, amma dai akwai kamisho da za a ware musu nasu nan ɗora waɗannan akan ɓarna. Jama'a mun gane? Wakalar ladina kafaru lillazina amanu tabi'una ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ya ce wakalar ladina kafaru lillazina amanu, kafirai suna gaya wa muminai irin zolayan nan, ittabi'u sabilana, suna ce muminai ku zo ku bi hanyar mu, ku zo mu yi kafircin mu, mu buga duniyar mu, wal nahmil khatayakum, in an je lahiran za mu ɗauki laifinku. Ku zo mu yi abin da muke yi muka ga dama, ku biyo hanyar mu, mu yi abin da muke yi tare da ku, wal nahmil khatayakum, za mu ɗauki laifuffukan ku in an je lahira, azabar da za a muku za mu ɗauka a yi mana a madadinku. Allah ya ce wa makon bi hamilina min khatayakum min shay'in. Allah ya ce ƙarya ne, in an je lahirar ba za su ɗauki laifuffukan su ba, komin ƙanƙantarsa, kowa za su bar shi da kayan shi. Innahum lakadhibun, Allah ce ƙarya suke musu. Amma sai ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, Allah ce za su ɗauki nasun, sannan za su ɗauki laifin ɓatar da waɗanda suka bi su tare da nasu. Jama'a mun fahimta? Wala yahmilunna athqalahum shine laifin su, wa athqalan ma'a athqalihim kamishu na waɗanda suka batar. Wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Allah ce sannan za a tambaye su ranar alkiyama game da kirkiran ƙarerayi da suke yi suna jingina ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya nusar da wani abin arziki, aikin alkhairi, to za a ba shi lada kwatankwacin aikin da wadda ya nusar ɗin ya yi. Jama'a mun fahimta? Wani ne ka nuna mishi yadda ake sallah, ka nuna mishi yadda ake aikin alkhairi, ka nuna mishi wani abu mai amfani, to duk lokacin da ya yi wannan abu mai amfanin, ladan da aka bashi annabi ya ce kai ma za a baka. Hakanan duk wanda ya nuna ma wani mummunan aiki, lokacin da ya aikata mummunan aikin, duk abin da ya samu na mummunan aikin ba nashi za a raba muku ba, a'a nashi yana nan, sannan za a baka kwatankwacin abin da ya yi ya samu na mummunan aiki a madadin kai ne ka nuna mishi ko ka koya mishi wannan mummunan aiki. Shine ma'anar liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama, don su ɗauki laifuffukansu cikakku a ranar alkiyama. Wa min auzarin ladhina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma laifuffukan waɗanda suke batar da su ba tare da ilimi ba. Karka yadda duk abin da yake barna ne, kar ka yadda ka taimaki wani akai. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ka yadda ka taimaki wani akan sabon Allah duk yadda abun yake.
Karka yadda, domin in ka je lahira za ka ɗauki nauyin naka laifin, sannan ka ɗauki nauyin kamishin wannan da ka ɗora shi akan wannan mummunan aikin. Jama'a, muna fahimta? Karka yadda ka ba makaruwa haya inda za ta zauna. Karka yadda. Karka yadda ka sayi sigari ka ba ma wani, kowa ya saya da kuɗinsa. Eh, karka yadda. In dai baka bar laifi ba, to ka taƙaita makanka, kar kuma ka ɗauko na wani. Duk wadda ka taimake shi akan saɓon Allah, ko ka nuna mai saɓon Allah, ko ka nuna mai yadda ake saɓon Allah, to duk lokacin da ya saɓa ma Allah kana da kamisho a ciki. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, la tuqtalu nafsun zulman illa kana alabni adam al-awwal kiflun minha. Annabi ya ce ba wata rai da za a kashe a bisa zalunci face ɗan Annabi Adamu na farko wadda ya kashe ɗan uwansa nan. Annabi ya ce yana da kamisho a cikin wannan kisan kan har ranar alkiyama, li'annahu kana awwala man sannal qatl. Annabi ya ce don shi ya fara sunnanta kisan kai. Ba kun tana kisansa ba wadda ya kashe ɗan uwansa? To Annabi ya ce har alkiyama ta tsaya, duk kisan da kaga ake yi a ƙasan nan, duk ran da aka kashe bisa zalunci, wancan ɗan Annabi Adamun yana da kamishonsa a cikin wannan kisa da aka yi, inji manzon Allah. La tuqtalu nafsun zulman, ba wata rai da za a kashe ta ta zalunci, haka kawai cin zali babu dalili, illa kana alabni adam al-awwal kiflun minha, face ɗan Annabi Adam na farkon nan yana da kamisho a cikin wannan kisan kan, li'annahu kana awwala man sanna al-qatl. Annabi ya ce don shi ya fara sunnanta kisan kai. To haka karka yadda ka je ka buɗe wani industry, 'yan mata su zo suna taruwa, ya zama kai ne sanadiyar tara su, 'yar wani ta zo ta zama 'yar iska. Haka ne, karka yadda a ce kai ne ka assasa wannan abun, yaran mutane za su zo su zama karuwai sanadiyar wannan abun. Ta je can ta yi harkokinta, amma kar a ce da hannunka. Jama'a, mun fahimta? Sannan waɗannan laifuffuka, Allah ya tsare mu, kowa a kafaɗarsa, a bayansa yake ɗaukan kayansa. Haka da ka ga dandason kiyama, kowa da dakon kayansa. In laifin ya kai cikin duniya, wallahi ba mai taimakon ka, kai za ka ɗauka yanka. Kad khasira alladhina kadzabu bi liqa Allah hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan.
الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون
Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim.
أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يحكمون.
Allah ya ce kad khasira alladhina kadzabu bi liqa Allah. Allah ya ce haƙiƙa sun tafka asara wadda suka karyata haɗuwa da Allah. Shi yana ganin haɗuwa da Allah ba gaskiya ba ne, tashin alkiyama ba gaskiya ba ne. A in ka kalli yadda muke rayuwa kawai, wallahi ka san za a sake haɗuwa. In dai hankalinka lafiyayye ne, wallahi ka san za a sake haɗuwa. Amma a ce yadda muke rayuwa a Najeriya nan, in an mutu kowa ya sha, ai ka san polisin bai yi ba.